Bahaushiyar tasha da ke tsage gaskiya kuma ɗacinta, masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Na yau Laraba 18 ga watan Almuharram shekarar 1446, daidai da 24 ga watan bakwai shekarar 2024. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya roƙi 'yan Najeriya da su dakatar da yin zanga-zangar tare da ƙara masa lokaci. Tinubu ya bayyana haka ne jiya Talata kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana. Ya ce ya ji dukkan koken da 'yan ƙasar ke yi kuma za a kawo ƙarshen matsalolin nan ba da jimawa ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin tarayya da yunƙurin take haƙƙin 'yan ƙasa wajen yin zanga-zangar a watan Agusta. Atiku ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook, wanda ya ce waɗanda ke son hana yin zanga-zangar su ne suka jagoranci yinta a shekarar 2012. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci Shugaba Bola Tinubu ya sauke shugaban hukumar kula da mai ta ƙasa. Majalisar ta ce za ta yi bincike dangane da zargin da shugaban hukumar ke yi wa matatar mai ta Dangote, wanda ya haifar da cece-kuce a tsakani. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta bayyanar da tsaro a zanga-zangar lumana da matasa ke ƙoƙarin yi a ƙasar. Sufeton 'yan sanda na ƙasar ne ya bayyana haka jiya yayin ganawa da manyan jami'ai a Abuja, wanda ya ce za su tabbatar sun ba da kariya muddin ba a karya ƙa'idar yin zanga-zangar ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan cewar akwai wasu ɓata gari da ke son amfani da zanga-zangar lumana a Najeriya domin cimma buƙatarsu. A wani rahoto da ɓangaren harkokin tsaro na majalisar ya fitar a jiya, sun ce sun gano yadda wasu gungun mutane ke son amfani da zanga-zangar don biyan buƙatarsu mara kyau. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, da sai ni da na karanto Saudat Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.